Ƙoƙarin dialing wayata ne, ya so ne da ya haɗa mu, domin na so in yi mishi wasu sophisticated tambayoyi wanda wallahi da sun daure sun bashi da rai, zan rubuta takarda zuwa ga shugaban ƙasa, amma da sharaɗi ina so a banni in zauna da ni da Muhammad Yusuf, amma a jama'a a sa kamerori, akwai maganganu da tambayoyi waɗanda zan yi mishi. To amma sai suka yi wuf suka kashe shi. Saboda haka wasu bayanan ba za su iya fitowa a yanzu ba, domin an fito da su baka da wasu hujjojin masu ƙarfi da nagarta da za ka iya backing kanka. Don haka gaskiya kashe shi suka yi. A daidai wannan lokaci na tashi bacci zan yi alwalar sallah magariba, yara suka ce waya na ƙara, ina ɗauka sai na ji wannan mutum ne. Ya ce min wallahi ya yi iya nema duka wayoyina, na ce suna rufe ne, yanzu na tashi bacci zan yi magariba. Ya ce to ga abin da ya faru tsakanin shi da Muhammad Yusuf, yanzu sun tafi za su kashe shi. Don haka jama'a kun ji wannan rahoto da aka buga, kuma wannan magana shi shugaban sojojin da suka kama shi ya sa wakilin shi da ke jin Hausa ya yi bayani cewa a sun kama shi lafiyar shi lau. An sa wannan a BBC, mun ji da VOA da sauransu. Da suka kama shi har da ankwa a jikin shi aka tafi kashe shi, har aka kaso su aka je aka jefar da shi a police station da ankwa a jikin. Sai shi da wannan babban mutum ya ce ba ku da hankali, kuna cewa kun yi gunshot da shi, sannan ga ankwa kun bari a jikin shi, yannan yana nuna kenan a ɗaure ko kashe shi, ashe ba sabanin abu. Suka yi marmaza suka cire ankwa ɗin. Me yasa muke faɗin haka? Saboda mun ce za mu fito da haƙiƙar da ta faru. Don haka muna faɗin wannan muna sane da cewa wannan ita ce gaskiya. Na'am, mutane sun ce an kashe Muhammad Yusuf ne saboda ba a so ya tona wasu asirai. Wannan maganar mu da muka san asalin rikicin mun yadda da ita, amma ita ce ta ƙarshe. Amma dalilai guda biyu su ne manyan da suka sa wuf aka kashe Muhammad Yusuf. Dalili na farko shine me? Gaskiyar lamari, Muhammad Yusuf ya baiwa 'yan sanda da jami'an tsaro na Maiduguri da na wajen Maiduguri, ya ba su muguwar wahala. Domin sojojin da suka zo aka shirya su suka fara wannan yaƙi a sahun farko, horarrun sojoji ne waɗanda ko da sojojin Najeriya suna da horo irin wannan, to amma ba su saba da yaƙi irin waɗannan ba. Waɗannan sojoji ne da suna iya awa 24 suna wuta, ba su ci ba, ba su sha ba, kuma ba za su faɗi ba. Saboda sojoji ne 'yan Algeria, 'yan Jabaha. Akwai wanda ya kwana 9 bai ci abinci ba, amma yana rataye da bindiga akan dutse yana yawo. Saboda haka dan awa 24 ba matsala ba ce, balle sun tattali wadataccen abinci. Akwai sojoji 'yan Somaliya wanda yake babu sojan da zaka gani kare na shi, amma ya kashe sojoji fiye da kaza irin 'yan Somaliya. Kaga yana tafiya bindigar tana rinjaye shi, raƙe-raƙe suke haka saboda yunwa ta rarake su. Akwai su a ciki. Akwai 'yan Nijar, akwai kaɗan daga 'yan Mauritania. Sa'an nan kuma sai abubuwan da ba a rasawa na waɗanda aka ɗauke su aka je aka yi horonsu 'yan Najeriya nan. Wani abin mamaki, daga cikin sojojin Jabaha da aka zo da su suka yi wannan yaƙin a Maiduguri fa, akwai waɗanda har a Afghanistan sun yi yaƙi tare da Usama bin Laden. To don haka sojojin Najeriya sai kun ƙara shiryawa, kuma gwamnatin Najeriya sai kin ƙara shiryawa. Me yasa na faɗa haka? Ka da mage ba yanka ba ne, Hausa na yi. An kashe maciji ne ba a datsa kan shi ba, mai yiwa su ma ya yi. Ko kashe Muhammad Yusuf da aka yi gaggawa yi shine zai biya buƙata? Kashe Muhammad Yusuf ba shi zai biya buƙata ba, amma bari in ƙarasa waɗancan bayanan, su za su ƙarasa amsa wannan tambayar. Lallai sun yi marmaza sun kashe shi saboda akwai baƙin haushi tsakaninsu da shi, kuma suna da masaniyar in har ba su yi mishi haka ba, to in har aka kai shi kotu to zai yi free, don akwai waɗanda suke bayan shi. Domin wani hamshakin lauya ya fito ya yi bayani, ya ce constitutionally yana da 'yancin kada a kashe shi a kai shi kotu. In kuma aka kai shi kotu, yana da hujjar cewa shi ba wani dalili, don an kama shi ne ma tsirara, ba shi da bindiga, bai da wani makami a hannu. Don haka constitutionally me za ku iya cewa? A ƙarƙashin haka wannan lauya ya bi duk irin sakin layin da suke bi, ya quotation, ya ce ƙarshen tanda an kai shi kotu zai zama freed, balle yana da backup, wasu waɗanda suke rufa mishi baya. Don haka kashe shi da 'yan sandan nan suka yi, sun ɗauki fansa ne, domin a cikin waɗannan kwanaki kafin a kai ga nasara a kansu, sun kashe 'yan sanda da yawa da sojoji masu yawa, saboda an zo an zuba sojoji ne da 'yan sanda da yawa.
Waɗanda su kuma sun kewaye Maiduguri ne da mutanensu gaba ɗaya, sai dai sun fi ƙarfi a Markas. Don haka lungu ne an aje sojoji guda biyu, su kuma suna dan da mutane 30 a wannan wurin. Mai zai faru? Kawai sai dai a ga an ɗauko gawar soja an fito da ita, an ɗauko gawar ɗan sanda an fito da ita. An kai tankan yaƙi, sun hau tankan yaƙin suna ƙoƙarin su buɗe ta su zaro direban, sun bubbuge tayoyin da bindiga. Dole sai da aka kawo wadda take da ƙafa ta sarƙa sannan ta iya shiga anguwar. Ba za ku yi mamakin yaushe aka tattali irin wannan ƙarfin ba? To lallai gwamnatin Najeriya akwai sakaci, amma jami'an tsaro kam sun yi iya nasu ƙoƙarin. Sai dai haka baya nuna mu mun goyi bayan irin zaluncin da gwamnatin tarayyar Najeriya take yi da danniya da take yi, amma dai lallai muna cewa a gyara. Dalili na uku, dalili na biyu afwan, an yi gaggawar kashe Muhammad Yusuf saboda kashe Muhammad Yusuf suna ganin wannan shine abin da zai kashe da'awar. Domin ina tabbatar muku da cewa 'yan sandan Operation Flush Out da sojojin Operation Flush Out, su ne irin Operation Yaƙi na nan Kaduna, wallahi suna mugun shan wahala daga hannun Muhammad Yusuf da makamantan shi, kuma suna da yaƙinin ba a so a hukunta shi. Domin rikicin nan da ya faru wanda kuka ji ɗan jaridan nan na Maiduguri jiya ya bugo a rediyo muna hira yake faɗi, akwai abin da shi ma bai sani a ciki ba. Na'am, za su tafi kai jana'iza ne, amma me ya faru? Ba sa sa hular kwano saboda ba sa yadda da bin civil law of the country. In wanwe ne nan ba ruwansu, za su bi. Shi ne aka tare su akan hular kwano. Ana cikin jayayya sai ga waɗannan jama'a tasu sun taho za su tafi jana'iza, suka samu 'yan Operation Flush Out suna rikici da mutanensu akan hular kwano, shine suka tsaya. To suna da ɗimbin yawa. Wani soja nan ya fusata ya harbi mutum 17 a ƙafa gaba ɗaya. Aka je aka kwantar da su a ainihin asibitin Maiduguri. Har a lokacin mutane ke cewa, to me yasa za su yadda a kwantar da su a asibitin Maiduguri? Domin kwana 2 da faruwa haka ni kuma ina Maiduguri. To menene ya faru? Daga wannan lokaci ne ya ce to tun da haka ne yanzu za a zo a ƙaddamar da jihadi. Saboda haka kun ji asalin abin da ya fara faruwa a wannan lokacin. Wannan wahalarwa da sojoji da 'yan sandan Maiduguri na Flush Out suka sha a hannun Muhammad Yusuf, ita ta sa su suke gani in ba su yi marmazan sun kashe shi ba, to zai dawo ya sake zama freed, za a dawo 'yan tashi a sake sako shi, ya sake zuwa ya haɗa ƙarfi. Don duk sanda ya dawo, yana dawowa da maganganu masu ƙarfi da gine-gine da ayyuka masu ƙarfi kuma, da kuma cewa ba wanda ya isa, sun tafi ma can sun zauna da manyan alhaki, sai a ce balle kai SAS. SAS shine gwamnan Maiduguri ga waɗanda ba su sani ba, sanata wane ne wane ne, Sharif kaza kaza. Allah ya kyauta. Dalili na uku shine dalilin da galibin jama'a suke zato. An yi marmaza an kashe shi ne don kada a zaunar da shi ya fara tonan asiri. Amma wannan maganar mu da muka san kan ƙadiyyar ita ce mai rauni, sai dai kawai mun raka mutane ne akan tunaninsu. Ba wani zaunar da Muhammad Yusuf da za a yi wanda zai tona waɗannan mutanen asiri. Amma mu da muka ce mun so da ba a kashe shi ba, akwai bayanan da muka so a tatsa a wurin shi ne, wanda inda mu za a bar mu mu zauna da shi, za mu yi mishi waɗannan tambayoyin kuma mu sa a je a ɗauko wasu mutane, a nan ne magana za ta bayyana. Amma wai dan kawai a tsare shi ya je kotu ya ce wane da wane ne, Muhammad Yusuf ba zai taɓa yin haka ba, saboda yana da yaƙinin kowace irin kotu aka kai shi, yana da lauyoyi tun daga Maiduguri, Yobe, nan Kaduna da Abuja da ko'ina, manya-manyan lauyoyi. Kuma jama'a, yau kwana 4 da suka wuce sai da na tura wasu 'yan garin nan suka je wurin wani daga cikin lauyoyin, na ce da Allah ya nuna musu kofin shari'ar. Ya nuna musu, amma sai ya ji tsoro, ya ce to tunda ya ji abubuwa sun fara tasowa, mai wasu Albanin nan suna so su yi wani abu ne, sai ya ɓoye kofin shari'ar. Yana nan a Kaduna, suna nan zaune waɗanda na tura suka je suka gani. Allah ya kiyaye. A taƙaice waɗannan su ne ainihin maganganun da muke so mu faɗi. Sai daga ƙarshe da na ce kada mage bayan ka bane. Wannan aƙida ta riga ta yaɗu, an yi sakaci, mafarauta kun yi sake, zaki ya girma. Gaskiya an yi sakacin da aƙidar ta yaɗu ƙwarai da gaske.
Saboda ta dace da tunanin 'yan Najeriya da dama wanda suke cikin halin kunci da makamantan haka. Shi kuma Muhammad Yusuf dama waɗannan abubuwan da suka damu mutane yake.